Masoyanmu maza da mata, barka da zuwa Makullin Gida. Wannan tasha tamu mai albarka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu a cikin shirin namu na yau. Za mu kawo muku wani sirri wanda idan kuka yi amfani da shi za ku samu biyan buƙata akan abin da ake nema. Za mu yi bayani ne akan kankana, amfanin kankana ga ma'aurata. Idan lokacinka ne ko lokacinki ne na farko, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu. Ta haka ne idan mun yi sabon bidiyo za a ganar da ku cikin gaggawa. Kar kuma ku manta da alamar like, da ta haka ne za mu faɗaɗa bincike domin kawo muku magunguna domin ingantakewar zamantakewar aure. Sannan da masu buƙata ko kuma shawara, ku ajiye mana comment ko kuma fatan alkhairi. Ko kuma kuna buƙatar wani magani, za mu dinga bibiyar tambayar ku kamar yadda muka faɗa muku. Yau ma mun zo da amfanin kankana ga ma'aurata kawai. Da farko dai, uwar gida, ki samu kankana ki gyara ta, ki cire ƙwallayenta, ki samu dabino ki saka, sannan ki markaɗa, ki samu zuma cokali 3 ki zuba, sai madara da ruwa ki zuba, ki saka a firij yayi sanyi ki sha. Sai ki ɗauko ɓawon kankanar ki busar da shi, bayan kin yi wanka sai ki turara farjinki da shi. Za ki samu riɗi ki surfa ki dake shi, ki daka shi, sai kuma aya ita ma ki daka, amma sai kin soya ayar sannan ki haɗa da garin cukwi, ki ringa saka cokali kamar 3 a cikin madara Peak kina sha. Wannan ya inganta, yana ƙara wa mace ni'ima sosai. Za ki iya yin shayin kara, za ki iya yin shayin ƙara ƙarfin sha'awa. Yanda za ki samu sassaƙen ɓaure, ki daka shi, sai ki daka kanamfari, ki haɗa da Lipton kina sha, za ki yi mamaki, musamman idan ke matar aure ce. Mata da maza masu ƙaton tumbi wanda yake hana su daɗin saduwa za su iya amfani da kaltuffa a zuba a ruwan ɗumi a rinƙa sha sau 2 zuwa 3, sau 2 da safe da yamma. Allah ya sa mu dace. Yanda za ki zama mai ni'imar ƙorama, ki samu sassaƙen ɓaure ki dafa shi, sai bayan ya dafu sai ki juya ruwan, sai ki samu bazar ƙwaila da zuma da kanamfari da citta ki zuba a ciki, ki tafasa ki rinƙa sha safe da yamma, za ki samu biyan buƙata. Jama'a, ci gaba da bibiyan mu domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Makullin Gida za ku ce.